Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jagoran adawa a Najeriya Atiku Abubakar ya zargi gwamnatin Najeriya da sakaci da ya kai ga kisan sarkin Gobir na Katawa Alhaji Isa Bawa. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da kisan Alhaji Isa Bawa, sarkin Gobir kuma hakimin Katawa da ke karamar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto. Bayan mutuwar sarkin Gobir a hannun 'yan garkuwa, 'yan bindiga sun sako ɗansa da ke tsare a hannunsu bayan sun karɓi kuɗin fansa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Jagoran adawa a Najeriya Atiku Abubakar ya zargi gwamnatin Najeriya da sakaci da ya kai ga kisan sarkin Gobir na Katawa Alhaji Isa Bawa. Yau ne dai aka samu labarin mutuwan sarkin wadda 'yan bindiga da ke garkuwa da shi suka kashe shi bayan kasa kai musu kuɗin fansa da suke buƙata domin sakin sarkin tare da ɗansa, kamar yadda makusantansa suka shaidawa BBC. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar PDP ya ce sakacin gwamnati da jami'an tsaro ne suka janyo mutuwar sarkin. Halin ko in kula da gwamnati ta nuna da rashin ingancin tsari daga jami'an tsaro suka taimaka wajen yaduwar irin waɗannan abubuwa na sosa zuciya a lokacin baya-bayan nan, inji Atiku Abubakar. Yana da muhimmanci mu kara jaddadawa gwamnati cewa dole ne ta samar da tsaro rayukan jama'a ta yadda mutane ba za su rayu cikin fargabar fuskantar irin haka ba, in ji tsohon mataimakin shugaban ƙasar. Atiku Abubakar ya nuna alhininsa kan rasuwar sarkin tare da mika saƙon ta'aziyya ga iyalai da ɗaukar al'ummar masarautar Gobir da kuma gwamnan jihar Sokoto kan mutuwan sarki da ya bayyana matsayin cike da tashin hankali. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da kisan Alhaji Isa Bawa, sarkin Gobir kuma hadimin Katawa da ke karamar hukumar Sabon Birni ta jihar Sokoto. Sakon da shugaban ƙasar na zuwa ne awanni bayan da aka samu labarin cewa 'yan bindiga da suka sace sarkin Gobir sun kashe shi saboda gaza kai kuɗin fansa. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Chief Ajuri Ngelale ya fitar a shafinsa na Facebook, Tinubu ya ce mutuwar basarakin ta girgiza shi. Sanarwar ta bayyana cewa Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da mummunan abin da ya faru da ya kai ga kisan mai martaba Alhaji Isa Bawa, hakimin Katawa na karamar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto. Shugaban ƙasar ya bayyana kisan basarakin a matsayin mummunan al'amari da ya sosa zuciya kuma ya ce zai ɗauki mataki a kai. Shugaban ƙasar ya mika saƙon ta'aziyya ga iyalan Alhaji Isa da masarautar Gobir da kuma gwamnatin jihar Sokoto kan wannan rashin. Tinubu ya yi addu'a Allah ya ji kan basarakin ya kuma ba iyalansa hakurin jure rashin sa. Game da matsalar tsaro da ya addabi ƙasar, Ngelale na cewa shugaba Tinubu ya ba 'yan Najeriya tabbacin cewa gwamnatinsa ta tukufa ainu wajen kakkaɓe duk wani abin da zai zama barazana ga tsaron ƙasar. Shugaban ya kuma ba da tabbacin cewa ire-iren waɗannan miyagun aika-aikar da ake yi za su zo ƙarshe yayin da gwamnati ke mayar da martani. Bayan mutuwan sarkin Gobir a hannun masu garkuwa, 'yan bindiga sun sako ɗansa da ke tsare a hannunsu bayan sun karɓi kuɗin fansa. Babban ɗan marigayi sarkin Sirajo Isa ne ya tabbatar da haka ga jaridan Daily Trust a daren ranar Laraba 21 ga watan Agusta. Ya ce barayin jejin sun karɓi naira miliyan 60 kuma an ba su babura biyar kamar yadda suka buƙata domin su sako su. Waɗanda suka kai kuɗin sun dawo daga wurin 'yan bindiga da misalin ƙarfe 8:30 na dare, in ji Sirajo. Sirajo Isa ya kara da cewa 'yan bindigar sun binne mahaifinsu sarkin Gobir bayan Allah ya yi masa rasuwa a hannunsu, kamar yadda Leadership ta rawaito. Da yake tabbatar da lamarin, Honorable Aminu Boza, dan majalisar dokokin jihar Sokoto, ya ce yanzu haka dan margayin na jinya asibitin koyarwa na Usman Dan Fodiyo. Aminu Boza ya ce sai dai abin takaici sun binne gawar margayin sarki a daji. Labarin ya zo mana cewa sun binne shi da safe. Shi kuma dan margayin Alhaji Kabir Isa, wadda aka sace su tare, ya kuɓuta, yana asibitin koyarwa na Usman Dan Fodiyo da domin duba lafiyarsa. Babban abin takaici shine ba za a sake ganin sarki ba. Ga rahoton sashen Hausa na BBC kan lamarin.
To, yanzu nake samun labari daga Shinkafi cewa mutanen nan sun harbe sarkin Gobir Alhaji Isa Muhammadu Bawa jiya bayan la'asar. Haka nake samun labari. Wanda ya kira ni ya gaya min, na ce me ya tabbacin shi akan wannan? Ya ce ai waɗanda suke shiga tsakani ana maganganu da su.
Shi ne suka je don su yi confirming na yadda za a ba da kuɗin fansanta suka ce. Bayan sun je a can ko Sububu ne ko Kuɓuta, sun iske gawar sarkin Gobir a kwance. Wanda ya je ya gani din ya zo ya gaya ma shi magajin Shinkafi ga abin da ake ciki. To don haka sai ni kira shi magajin Shinkafi. Nace mai ga labarin da nake samu. Ya ce eh, lalle haka abin yake.
To yanzu kenan an samu karɓo gawar tasa kenan bayan kashe shin da suka yi?
A to yanzu shi abin da ai ba shi kaɗai ba ne, akwai wani ɗan ɗan shi Kabiru wanda aka kama su tare. To yanzu shi muke ƙoƙari mu ga idan wannan labari da aka kawo muna, ya za mu yi mu karɓi gawan shi, tunda labarin ni ya zo min ne bayan ƙarfe 1:08.
Ku ba ku da wata hanya ta tantance sahihancin wannan labari sai ta hannun wasu? Ba ku da hanyar da kuke magana da waɗanda suka yi garkuwa da shi kai tsaye?
So na sa wannan kanan namu shi Janjuna, na ce ya kira lambar bandit ɗin nan ya yi magana da su. Ya ce ya yi ta trying number su, ya yi ta gwadawa, ya yi ta gwadawa, bai sami number su ba. Amma jiya da safe sun kira shi wannan shugaban 'yan bandit wanda ya kama sarki. Suka ce ya maganan kuɗin fansa, aka ce ga suna an tanada za a kawo. Ya ce to abin da ya faru, sai ya ce to a bashi shi wannan baban namu ko kanan namu, sai ya ce a bashi sarki ya yi magana da shi. Sai suka ce mai sarki ga ya can an hasa mai wuta, sanyi ya kama shi. Sai aka yi magana da ɗan shi, shi Kabiru wanda aka kama. Aka ce Kabiru, ya kuke ciki? Yake ga munan, don Allah a ceci rayuwarmu.
Na'am, shi Kabiru bai faɗi ko an kashe mahaifin nasu ko ba a kashe shi ba?
A'a, shi Kabiru lokacin ya ce ga sarki can an hasa mai wuta, yana jin wuta.
To yanzu wani hali aka shiga a nan masarautar Gobir bayan samun wannan labari?
To wallahi muna cike da tashin hankali, kuma ina tabbata maka abubuwan da suka faru gare mu ba za mu iya kwatanta su ba ko ganin yadda suke. Illa dai a matsayinmu na musulmi dole mu ɗauki kaddara irin wannan mara kyau wadda Allah ya aiko mana da ita. Kuma sarkin Gobir muna yi mai fatan alkhairi, Allah ya sa wannan shine sanadiyar tsirai.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.